أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To muna nan Ali Imrana, mun karanta daga aya 52 har zuwa aya 60 daidai. To kuma mun tarjama a gurguje, muna bin sharhin ne. Inda Allah ta'ala yake cewa aya 54, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mun fassara wannan cewa ma'ana sun yi kullin kashe Isa Almasih, Allah kuma ta'ala ya juya masu kullinsu a kansu ta inda ya tsamar da shi ta inda ba su zato, sai ya zama kullinsu ya koma a kansu. To kuma Allah ya shi ne fiyayyen mai sakayya ga masu kulli. To shi ne ke cewa lokacin da Allah ta'ala ya ce mai Isa, aya ta gaba, idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Nake ce wannan mun tarjama da ina ji insha Allah har da dan shiri cewa yake cewa ni mai ɗaukaka ka ne ya zuwa ga ni mai ɗaukan kwananka ne, mai ɗaukaka ka ya zuwa gare ni, mai kuma tsarkake ka daga waɗanda suka kafirce, da kuma mai kuma ɗora waɗanda suka bi ka ne birbishin waɗanda suka kafirce ya zuwa ranar ƙiyama. Wannan abin ya zo da sigan mai aiki ne, ni maf'uli, ni mai aikatawa ne, bai ce zan yi aikata ba. Al misali, Allah ta'ala bai ce ya Isa ana utawaffika thumma arfa'uka ilayya thumma utahhiruka min alladhi thumma aj'alu alladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru. Da ya faɗi haka nan sai a mace to ya bashi labarin abin da zai yi tiryan tiryan. Wannan ko ya faɗi cewa ni mai yi ne, saboda haka ba mu fahimci akwai tartibi ma a wannan ba, saboda Allah ne mutawaffil anfusahi na mauta, wato ni mai ɗaukan kwanan ka ne, ma'ana ban yadda su kashe ka ba, ƙarin ajalin ka ni zan ɗauki ranka. Wato za ka yi mutuwan Allah da annabi kenan, ɗabi'in mutu ba mutuwan da su suke so su yi ba, suke so su yi maka ba, wato wasu za su kashe ka ne, to amma ba zan yarda su kashe ka ba, zan ɗauki ranka ne a yayin ƙarewan ajalinka. To in ma mutum ya ce mana tartibi ne, sai mu ce masa to mutahhiruka min alladhina kafaru, sai daga baya ne aka yi wannan. Wato ainihin zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirce, ma'ana wanda suka kafirce zan tsamar da kai daga gare su, shine na raba ka da su. To ya Allah ta'ala ya wannan shine muka ce a biyo mu bashin waɗansu ba'adin ruwayoyi. A cikin nan ya ce a ikmal ne, amma a nan ruwa ya ce kamaluddin ta tamamin ni'ima, ruwaya daga da isnadinsa dai, kamaluddin wa tamamin ni'ima na Sheikh Saduq a babin ittisalul wasiya, ya ce daga Abi Rafi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce Jibril ya sauko zuwa gare ni da littafi, A cikinsa akwai labarin sarakuna, sarakunan ƙasa, da wanda labarin waɗanda aka aiko kafina na annabawa da manzanni. Hadisin na da tsawo, ba shi za a kawo ba. In mutum yana buƙata yana iya duba Kamaluddin wa Tamamin Ni'ima ya ga tamamul hadis da tsawonsa. Amma mukan yanko abin da ya shafi tafsirinmu ne. To har ya zuwa lokacin da yake cewa ainihin Ashid bin Ashjan, ana ce masa kuma Alkayis, shi ma ya zama sarki har shekara 166. A cikin shekara ta 51 na mulkinsa, Allah Azza wa Jalla ya aiko Isa ɗan Maryam, kuma ya ba shi wadi'an haske da ilimi da hikima da dukkanin ilmomin annabawan kafin shi, ya kuma ƙara masa da Linjila. Ya aike shi ya zuwa Baitul Muqaddas, ya zuwa Bani Isra'ila, yana kiransu ya zuwa ga littafi da hikima, ya zuwa da kuma ya kiransu ya zuwa ga imani da Allah da manzonsa. Sai da yawansu suka ƙi karɓa, sai kafirci da ɗuguya ne. Yana kamar da ce fa ba aktharuhum illa tughyanan wa kufra. Yawan suka ƙi sai dai sai ɗuguya ne da kafirci. To yayin da ba su yi imani ba, da ba su imani da shi ba, duk da ayoyin da ya nunnuna, to sai ya kira, ya roƙi ubangijinsa, ya yi addu'a a kansu kenan. Sai Allah ya maishe su, ya shafe su shaiɗanu domin ya nuna masu ayoyi. Wannan bai sa ƙara masu komai ba sai ƙarin kafirci. Wato duk da an shafe waɗansu su, an birkita su. Wato misali kamar addu'a kan mutum ya shafewa, muna ce mashi mask, shine juya halittar mutum ya zuwa wani abu. An yi ma wasu haka nan, amma duk da haka sai maimakon imani sai daɗa ma tunzura suka yi da ƙarin butulci da kafirci. To sai dai ya je Baitul Muqaddas ya zauna yana kiransu, yana kwaɗaitar da su abin da Allah ya alƙawari ga wanda suka imani suka yi aikin kirki har shekara 33. To har Yahudu suka nemi suka biɗe shi, suka yi wato suka biɗe su kama shi kenan, kuma suka yi da'awan cewa sun azabta shi, sun bizne shi da rai. Waɗansu kuma suka yi da'awan cewa sun kashe shi, sun tsire shi. Kuma Allah ta'ala, kamar yadda manzo yake cewa sallallahu alaihi wa ma kana Allahu li yaj'ala lahum alaihi sultana wa innama shubbiha lahum. Wannan ma'ana, wannan yana Allah ta'ala bai sa musu sultani a kansa ba, an dai kamanta musu. Wato fi'ilan sun kama wani, sun kuma azabta shi, sun walakanta shi, sun tsire shi. Amma ba Isa ba ne. To Allah ta'ala bai ba su iko ba su iya samun kama shi suka azabta shi ba, ko suka bizne shi ba, kuma ba su iya kashe shi suka tsire shi ba, kamar yadda suka yi dawa. Shine faɗin Allah ta'ala, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Kaga wannan ya shafa fasar wannan. Falam yaqdiru ala qatlihi wa sulbihi, ba su iya samun iko akan su kashe shi su tsire shi ba. La'annahum law qadaru ala dhalika kana takdhiban liqawlihi. Wada sun iya wannan ya zama ya karyata wannan faɗin na Allah ta'ala. Yawa. Wannan kalma inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru, in ya zama aka ce ai kama shi aka yi aka kashe shi aka azabta shi aka kashe, to ya zama wannan maganan ba shi a ciki, ya karyata wannan. Inni mutawaffika, ni mai ɗaukan kwananka ne, wato ɗabi'i irin yadda aka aiko mala'iku su ɗauki kwanan mutum, ma'ana ba su iko akan su kashe ka ba. Yawa, ma'ana ke.
To sai kuma sai ce walakin rafa'ahu Allahu ba'da an tawaffahu alaihi salam. Wannan a wannan ruwan ya ce ya ɗaukaka shi bayan ya ɗauki kwanansa. Ya falamma arada an yarfa'ahu awha ilaihi an yastawdi nurallahi wa hikmati wa ilma kitabi Shamun bin Hamun as-Safa khalifatahu ala al-mu'minina fa fa'al dhalik. Yayin da Allah ta'ala ya so ɗaukaka shi, sai umurce shi da ya bar ajiyan hasken Allah da hikimarsa da ilmin littafinsa a wajen Shamun ɗan Hamun As-Safa. As-Safa tun da ya zo da larabce ne, As-Safa yana nufin safa shine abu ya zama fes kamar tsatsarka, tsabtatacce shine to ya yi shine ma'anan Peter da suke suna cewa Simon Peter, mai yawa ma'anansa, amma As-Safa larabci ne. Wannan kuma shi Shamun kuma shine suke ce mishi Simon, Simon Shamun, babansa Hamun, shi kuma ana masa laƙabi da As-Safa, wato tsabtatacce, fes ke, tsarkakakke ke. To shi ne halifansa akan mumini, sai haka nan ya bashi wadi'an ko kamar karanta baya wanda ya bi ƙalar mu'allif mai rubuta wannan littafin ya ce to Allah ya masa afwa, shi marubuta ya ce mun rubuta wannan cikon wannan maganan a inda muka kawo wannan biyan mina salihi. To mutum ya la'akari da wannan, wannan yana nufin kenan a wani ruwaya ya zo cewa an yi an karɓi ran Isa a sama. Wani ruwaya kuma bai ce ma ya ce hayan yana nan da ransa, an ɗauke shi, an ɗaukaka shi ne da ransa kuma yana nan da ransa. Amma insha Allah muka zo a cikin Suratun Nisa a batun wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allah, za mu yi bayani don shi ya shafi wannan. A nan ya fi dacewa da fiye da nan. To amma dai ana abin da ke cewa shine Allah ta'ala ya tsamar da shi daga nufinsu. Sun yi wa makaru wa makar Allah wala khairul makirin id qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'a kagwan. Wannan ya nuna ainihin wannan kullun da suka yi Allah ya juya musu al'amuransu, ba su iya zartar da kullunsu. A cikin mun karanta baya cewa akwai ruwayan cewa ilƙa'in shabih ɗin, wato wurga sifan Isa akan wani, akwai ruwayan cewa wani ne ya sadaukar da kansa a wurga masa. Akwai kuma ruwayan cewa a wanda ya fanɗare ne daga cikin su ya wannan. Amma ke cewa to masu ilmi sukan zauna sasanta magana. Tana iya yiwuwa ya gaya musu cewa wane ne a cikinku zai sadaukar da ransa ya zama fansa gare ni, sai wani ya ce ni ne, ya ce to kai ne ɗin ke. To wani kuma ya ce amma an nuna mana wani zai fanɗare mini kuma zai kafirce firce mini sau 12 kafin su bashi. Sai wani ya ce ko ni ne, sai ce to haka in dai kana ji a ranka kai ɗin ne kenan. To tana iya wannan da ya sadaukar da ran nasa ɗin ba shi ne aka kashe ba, shi wannan da ya fanɗare ɗin ne. Tun da yake a tarihinsa wanda suka rubuta wanda ke cikin Bible sun nuna shi wanda aka kashe ma har ya ce yana ce ya Allah, ya Allah, mai yasa ka yashe ni? Ya taraki wanda ya nuna cewa wannan bai kama da ya zama shi wanda ya volunteer ne bawan Allah na gargajiya. Wanda ya volunteer ne yadda ya sadaukar da ransa, shi ba zai shiru ne, zai gum, ya ɗauki duk irin tahammulin duk abin da zai gamu da, amma ba zai ce Allah ya yashe shi ba, tunda shi ne yadda cewa ya kasance a darajar Isa. Kuma dai wallahu alam, kamar yadda nake cewa insha Allah wal azim muka zo a Suratul Nisa Bayanin ya fi tsawo a can na batun yaya al'amarin ɗaukaka Isa zuwa sama yake, ya kuma ya aka mai da sifansa a kan wani wanda aka kama kashe, amma ba nan ne mahallin magana ba. Nan ya wadatar da mu sun cewa sun ƙulla kashe Isa, Allah ta'ala bai yadda ba, ya tsamar da shi daga ƙullunsu. Kuma kamar yadda ya ce inni matawaffika, ma'anansa ni mai ɗaukan kwananka ne, ba lalai ya zama fi'ilan an ɗauki kwanan nasa. Kowane lokaci ma aka ɗauki kwanan Isa, Allah ne mutawaffil anfus. Ko in Isa ya dawo, kamar yadda ya zo a hadisi, zai dawo, zai yi aure, zai haihu, kuma zai mutu mutu a ɗabi'i, kuma za a bizne shi kusa da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wa. To ga nan. To kaga nan wannan lokacin mutawaffika ba yana nan ba? Wa'in suna ƙoƙarin su nuna cewa wannan tartibi ne, wai ma'ana sai da aka ɗauki ransa ne aka ɗaga shi. To sannan cikon magana, domin wannan in ba a manta ba, wannan nasaran Najiran ne suka zo. Wato wasu akwai wata ƙasa sunanta Najiran, yanzu ba ta, amma a wancan lokacin annabi yana Madina, akwai wata ƙasa sunanta Najiran a cikin Hijaz, kuma su mutanen Najiran ɗin Masihiyawa ne. Ita Najiran tana ma kudu da, ba ma kawai kudu da Madina ba, kudu ma da Makka. Tana tsakanin Makka da ƙasan Yaman, a nan aka yi Najiran ɗin. Saboda haka su mutanen Najiran su suka tafi, su kuma Masihiyawa ne, ma'ana suna tare da, suna bin addinin Almasihu ke. To suka je cikinsu akwai malamansu da dattawansu da shugabannin addininsu. To sanadiyan saukan wannan goshin ma wannan suran kenan, muƙaddima ne har aka zo kan wannan. To sannan suka tattauna da annabi, da sannan za mu karanta yadda tattaunawa zai kasance. Sai Allah ta'ala ke to inna masala Isa inda Allah ka masala Adam. Misalin Isa a wajen Allah misalin Adam ne. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ya halicce shi daga turbaya, ya ce mashi kasance, sai ya kasance kamar yadda ya so ya kasance. Alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Wannan shine gaskiya daga wajen Ubangijinka, kar ka kasance cikin masu kokanto dangane da wannan al'amari. Wato wannan al'amari yake haka yake. To a cikin tafsirin Ali bin Ibrahim, tafsirin da muka ce tafsirin Qummi, ya kawo ruwaya da isnadinsa daga Ibn Sannan daga Abi Abdullah alayhi salam, ya ce nasaran Najran yayin da suka aiko wufud ɗinsu, jama'ansu, wafd, gungun mutane wanda suka zo ziyara, jakadu ke a Hausa sahihiya, yan BBC suna cewa wai tawaga, amma sun canza kalma ne. Tawaga a Hausa yana nufin refugee kenan, in aka sansanin yan gudun hijira da suke cewa, to shine tawaga da Hausa. Amma yanzu sun ce delegation shine tawaga. Wato wasu wakilai na nasaran Najran suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. A cikinsu akwai shugabansu Ahtam da kuma Aqib da Sayyid. Kaga suna da nau'in shugabanni daban-daban. Akwai kila shugaba na siyasa, akwai shugaban addini, akwai kuma kila babban mai ba da shawara. Suka zo da lokacin sallansu ta zo, sai suka shiga, suka buga naƙus, suka buga gwarje, suka buga gwarjensu, ƙararrawansu, suka yi sallah. Sai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa suka ce, ya Rasulullah, wannan a masallacinka? Sai manzo Allah ce da uhu, ku ƙyale su. Wato ma'ana sun yi sallansu a masallacin Annabi ke, har da buga ƙararrawansu. Kuma manzo Allah ya ce a ƙyale su. Idan suka gama suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Sai suka ce da shi, ila ma tad'una, kana kiran mai zuwa ga menene? Qal manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ila shahadati Allah ilaha illallah wa anni rasulullah wa anna Isa abdun makhluqun ya'kulu wa yashrabu wa yahduth. To ya ce musu, ina kiran ku ne zuwa ku yi imani da cewa babu Ubangiji sai Allah, ni kuma manzonsa ne, kuma Isa bawa ne halittacce, wato abin halitta, yana ci yana sha kuma yana hadasi. Kun za a ce Alƙur'ani kana ya akula ne ta'am, kinaya ne ga abin da ba a faɗa ba. In aka ce mutum yana cin abinci yana shan abin sha, to ai an san in aka ci aka sha kafin kwana 3 ya cika bayan ci da sha ana wani abu, ba sai an faɗa ba, kai ma ka sani. Yawa. Mutum ya ci ya sha zai wani abu, ya sake ci ya sake sha, dole in mutum yana ci ya sha dole yana yawan abubuwa guda biyu. Akwai abin da yake ci, akwai da yake fita, akwai abin da yake sha, akwai abin da ta wurin da yake fita. Ma'ana wannan kuma ajizanci ne Allah ta'ala ya sa ma ɗan adam. Wannan ajizanci ne. Kuma ma wani abu da al'amarin na ɗan adam shine shi nasa ma ainihin abin da yake fita ɗin, ba sai na an sa al'ada abin da yake fita ɗin ba ya san ma a gan shi a inda ba ma ya sa a ji labari ko ma a san yana yi, saboda ainihin yana fito da wasu abubuwa. To wannan kuma kaga shi ma daɗa nuna ajizanci ne ga ɗan adam, domin ga wata halitta takan yi nata ya ƙanshi. Da Allah ya ga dama da sai na mutum ya zama hakan. Don an ce a aljanna, don suka ce kashi kun ce ana ce ana sha. Wasu sabon Isa sun tambaye shi hakan, suka ce yanzu ana ce ana sha aljanna? Suka ce eh ƙwarai. Suka ce to ai za a yi kaza da kaza kenan. Sai ce a aljanna ba a wannan kaza da kaza, saboda nan irin abincin da ake ci shine ke samar da wannan. Amma a can mutum zai jiɓi ne ya bi iska ya riƙa ƙanshi kamar na turare. Suka kuma tambayi suka ce to kuma aljannan duk iri ɗaya ne? Aka ce a da bambanci, wasu sun fi wasu. Suka ce to haka ne wasu za su ji haushi ke, za su ji haushin wasu. Sai ya ba su misali ya ce musu kamar yanzu za a ɗinka ma mutane riguna da yara da manya, duk iri ɗaya za a ɗinka musu? Ce a kowa za a ɗinka. Ya ce to ka gani shi yaro ma aka ɗauka mashi kayan manya zai ga an yi izgili da shi. Baka gama an maka ɗinki sai ka ji an ya gyara ba don yi maka daidai. In yi maka yawa yaya, ko takalmi in yi maka yawa yaya, a ga kowa da ya ce kowa da matsayinsa. Shi babba ba shi babba matsayin babban za a ba shi, ƙarami kuma ba zai ga matsayin wannan babban yayi daidai da shi. To shikenan dai, wato kun ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku imani da ni, ku imani da Allah Ubangiji ɗaya ne, ni kuma ba Ubangiji in ba shi ba, ni kuma manzansa ne, kuma Isa bawan Allah ne wanda Allah ya halitta, yana ci yana sha yana hadasi. Ci da sha da hadasi kowa kaga ba sifa ne na Ubangiji, don ajizanci ne, ajizanci ne. Ci da sha kaga buƙata ne, Allah kuma ba mutaji ba ne, bai da buƙata. Sannan kuma fitar da shi abin da aka ci da sha din shi kuma gazawa ne, kuma Allah kuma ba ajizi ba ne, Allah ba mabukaci ba ne, ba kuma ajizi ba ne. Kuma ba sifa ne na wa'annan sifan mahalukai ne wanda Allah ya ma halittansa, ba sifan shi Allah din ba ne. To sai ce musu, to sai suka ce da shi, su nasara din suka ce faman abuhu. To in ka ce Isa haka nake, to waye baban Isa ɗin, waye ubansa? Fanazara alwahyu ala rasulullah sallallahu alaihi wa faqala qul lahum ma taquluna fi Adam akana abdan makhluqan ya'kulu wa yashrabu wa yuhdithu wa yankahu. Sai aya ta sauka tana bayanin Adam.
Shi da ya ce wannan da muka karanta yanzu, misalin Adam, misalin Isa kamar Adam, ka ce da su, ya kai Muhammad kenan sallallahu alaihi wa sallam, ka ce da su to me za ku ce dangane da Adam? Shi ma bawa ne halittacce, mahaluki ke, yana kuma ci, yana sha, yana hadasi, yana ma aure. Sai annabi ya tambaye su, faƙalo na'am, suka ce eh haka ne. Sai annabi ya ce da su, faman abu, waye baban Adam? Wa buhitu, sai suka ɗimauta, sai suka shiru, ba ansa. To kaga idan an ce Isa waye babansa, aka ce to ai Allah ne tunda bai da uba. To kuma Adam ko waye ubansa? Kaga shi ma Allah kenan, ko ba ka ba ne? Sai mu je zuwa duk abin da bai da uba duk ayan Allah kenan. To mala'iku ba waye babansu? To ka gani, sai a ta lissafta halittu daban-daban da suka zo. Kamar jiya mun karanta cewa ana tambayan su, ana tambayan Amirul Mu'minin, ya ce gaya wani a tambayo, gaya mini huɗu ne ko shida ne wanda su ba su zauna a mahaifa ba. Sai ya gaya masa da kaza. To kaga su halitta ne masu motsi da rai, amma kuma ba su zauna mahaifa ba. Daga ciki har da raƙon Isma'il da ma naqatu Salih. Ai naqatu Salih ita ma muna iya cewa abin da ya saba ma hankali, dutse ya haife ta. Duk da sun ce a dutse ne ya fito, mu dutsen ya ɓare taguwa ta fito. To in tana da mahaifa dutse, ka san ko dutse bai haihuwan abu mai rai ko? In dutse ma zai haihu, mai zai haifa? Eh, dutse dan uwansa. To ka gani, to sai ce musu to waye baban Adam? Sai suka shiru, fa buhitu, wato suka shiru, ma'ana ba su ce to ai ba su iya cewa komai ba yanzu. In suka ce tunda Adam bai da uba, sun ce waye uban Isa? Sai aka ce waye uban Adam? Sai Allah ya saukar da wannan, inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, misalin Isa a wajen Allah kaman Adam ne. Khalaqahu min turabin, shi Adam kenan, Allah ya halice shi daga turbaya. Faqala lahu kun fayakun. To magana ta gaba a tafsirin Ali bin Ibrahim ba mu kawo nan ba, amma dai shine karatun gaba inda ce faman hajaka. Ya a nan a wannan ruwaya din ya kawo shi. In kuma na karanta mana zan yi gaba, amma zan dawo baya, tunda za mu yi gaba a wajen hadi a karatun kenan. Don aya ta gaba ta ce faman hajaka fihi min ba'da ma ja'aka min al-ilmi wa qul ta'ala, wannan aya mubahala har ya zuwa fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da su to ku yi mini mubahala. Da sanu za mu ga ma'anan mubahala. Ana ce ibtihali, wasu na cewa ma'anansa shine tsananta addu'a. Ana ce mishi tsananta addu'a shine ibtihal, tsananta addu'a. To kuma ana cewa ainihin addu'a in ta zo da tsanani da la'anta, ita ake cire ta ibtihal ɗin, duk asalin kalmar ke. Wannan na ce muku za mu yi gaba ne ba, don hadisin da nake karanta ya kawo magana ne a ƙarshen sa. In ba ka ba ina iya barin wannan sai in mun je wajen mawalan sai in dawo an karanta mana. Har wala a cikin tafsirin Ayashi, shi ma wannan wata magana za mu zo gare shi insha Allah. Wannan miƙidarin na dangane da batun Isa alaihi salam halittan Allah ne, ma'ana Allah ya halicce shi, mahaluki ne, Allah ne ya halicce shi, kuma shi bawan Allah ne. Wani ce a baya, inna laha rabbi wa rabbukum fa'budu, Allah shine Ubangiji na, ubangijin ku, ku bauta masa. Shi ma yana bautan Allah, kaga bawa ke. Su ko suna cewa ne shi Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji, ko da shi da Ubangiji an taru an gwamu uku uku a ɗaya.
Sai magana ta gaba wanda shi ne ke ce muku in na ci gaba da karanta muku wannan rawayan zai zama ma'anan wannan nake karantawa. Alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Shi kuma da sanu za mu ga irin wayannan na da yawa a cikin Alqur'ani, wanda waɗansu suna ganin da hidabi ne ga annabi sai su juyar da lamirin ya gari ya zuwa gare shi. Na'am, hidabi ya zuwa ga annabi ne, amma ana nufin masu hankali. Kai da kake shi kokanto dangane da al'amarin Isa, to ka ji gaskiya daga wajen wani, kar ka zama cikin masu kokanto, ma'anansa ke. Amma ba yana nufin shi annabi ne ake ce masa kar ka zama kana kokanto ba, don shi annabi yana kokanto dangane da al'amarin Isa ne. Yawa, su suke kokanto dangane da al'amarin Isa? Akwai masu kokanto dangane da shi. Shi meye matsayinsa? Shi halittan Allah ne, bawan Allah ne, annabin Allah wanda Allah ya aiko da saƙo zuwa ga bani Isra'ila, ko wani abu ne daban? Ya yi musharaka da Ubangiji a Ubangiji ta kansa, ko shi ɗa ne? Ko? To kaga masu shakku kenan. To ga gaskiya daga wajen Ubangiji, kar ka kasance cikin masu shakku. Yawa. Zalika natlu alayka min al-ayati wa dhikr al-hakim. Wannan muna karanta maka na ayoyi da ambato mai hikima. Sannan kuma inna masala Isa inda zaka masala Adam. Misalin Isa a wajen Allah kamar Adam ne. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ya halice shi daga turbaya ya ce kasance kasance. Alhaqu min rabbika fala takun min al-mumtarin. Wannan shine gaskiya ma'ana wanda daga wajen Ubangijinka wanda muka saukar maka dangane da al'amarin Isa. Kar ka zama cikin masu kokanto. Nan mai shirin cewa wa muhalun an ya shukkan nabiyu sallallahu alaihi wa mustahili ne a ce manzo Allah ya yi shakka, ba ai ma nufin annabi ba ne. Fi ma akhbara Allah bi wa bi Allah ya baka labari, Allah ya ba annabi labari ya zama yana shakku, a ce kar ka zama cikin shakku. Walakin at-taklifu ya ummul jami'i hatta al-ma'sumi. Amma taklifi yana hada kowa har da ma'sumai, saboda haka ana iya sa su a jimla. Me ya ce masalan annahyu anil khamri yashmilu man yastaqbihu bi tab'ihi tamaman kama yashmilu man yastasiru. In aka ce kar a sha giya masala, idan aya ta saukar ce kar ku sha giya, to ya hada da kowa da kowa, da wanda yake ganin shan giya mummuna abu ne, da wanda yake ganin shan giya abu ne kyakkyawa. Amma a hani ba an hana kowa da kowa ba. Wannan yana nuna maka cewa wato idan ana magana, ana iya magana da kowa da kowa, amma ana fuskantar da shi ya zuwa ga wani. Ma'ana kai mai shakku kar ka zama cikin shakku. Amma wa aka saurar kamar da wannan ayan? Annabi. Da wa ake magana? Annabi. Amma wa aka nufa? Yawwa, ana nufin kai mai hankali ko kuma kai mai shakka. Don irin wannan yana da yawa, za mu ci su a shi Alƙur'ani da yawa wanda da sun karanta sai ka fara saura suna ƙoƙarin su malƙwaya abin su tankisin a haƙƙin annabi. Ce to ka gani, fa in kun tafi shakkin, to ka gani mimma nazzalna alayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min, ka gani, ka gani. To sai mun masu irin wannan faɗan mana magana su ce to kuna nufin annabi ya shakka kenan? To da ya ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin fa, yana tsammanin ko shine akan bata. Kuma nan da ya ce ta'ala, wannan za mu mubahala shi ma da aka sa su a matsayi guda, saboda matsayin hiwari adalci yana bukatan haka nan. Da sannan insha Allah za mu karanta. Adalci yana bukatan in kana da magana mutum, magana da mutum mai hankali, kar ka ɗora kanka birbishinsa, ka sa kai da shi ku zama daidai. Ka ce to duk mu zo mu sa hankali mu duba me gaskiya a cikin wannan. Amma kai ka san gaskiyan aiko kana son, amma sai ka ce kai da shi ku zo ku bincika. To kaza fa eh kaza ne, to kaza fa eh kaza, to wanne ne gaskiya? Amma tun farko ka ce kaga gaskiyan kai kana bata, ai ma ba zai saurare ka ba, ko ba ka ba. Amma sai ka zo ka ce mishi to zo mu bincika mu duba mu gani da me wannan ba an ce kaza, to in kaza ne to ai ka kaza kenan, ko ce ai ko ba. To kaga a matsayin hiwari haka ka'idan take. To Faman hajaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Wanda duk ya jayayya da kai fihi a cikin al'amarin shi, al'amarin wane? Isa alaihi salam. Wannan ka ce ka kun ji Isa mahaluki ne, halittan Allah ne, manzon Allah. To wanda ka kun ji matsayinsa, to wanda ya ja da kai akan Isa ya ce a Isa ba haka ba ne, Isa kaza kaza ne, to ka ce da su ku zo, ta'ala ku zo, nadu abna'ana, mu kira ‘ya'yanmu, mu kira ‘ya'yanku, ‘ya'yanmu da ‘ya'yanku, wato kuma ku kira ‘ya'yanku kenan, da matanmu mu kira matanmu kenan, da matanku kuma ku kira matanku kenan, da mu kanmu mu zo da kanmu kenan, da kuma wa an son kuma ku zo da kanku, thumma nabtahil, sannan mun ibtihali. Shi ne ibtihali ina ana ce mishi tsananta addu'a. Ya samu da ruwayoyi za mu tabbatar da meye ma'anan ibtihali. Yana cewa asalin kalman ibtihali a luga yana nufin, ya ce asalinsa daga buhula ko bahala da biddami wal fati, ka ce buhula ko bahala, asalin kalman kenan. Ma'ananta kuma a luga alla'ana, tsinuwa take nufi a asali. Kun san kalmar ta yana asalinta kaza kuma a ta amfani a wani sura, kamar da ke cewa ibtihali a wurinmu muna nufin tsananta addu'a ne. Don za ka ga akwai cikin addu'o'i ma'asurai kamar addu'o'in munajatotun Imam Zainul Abidin, akwai wanda ake ce musu ibtihali, wanda suke shine mutum irin wanda zai tsananta addu'a, zuciyarsa ta bi addu'an sosai da gaske yake, har ma ana cewa in ibtihali ba yiwuwa sai da hawaye. Ibtihali sai hada da kana kuka sosai rurus ya zuwa ga Ubangijinka, to shi da gaske kake kana neman biyan buƙata akan wannan, to shine akan ce mashi ibtihali. To ya ce to amma asalin ta kalman sunan ma'ananta, kuma asalin kalman wa asaluhu at-tarku, a gani ma'anansa at-tarku barin abu, shine bahala ko buhula, ma'anansa at-tarku. Min qawlihim bahaltun naqa idza taraktaha bila sirar, ya ce bahaltun naqa na ƙyale taguwa, amma ma'ana na ƙyale ta, na sake ta ba da tarar gama ba, na babu sirar. Sirar kuma wani kamar me ake ci takunkumi ne akan sa a hantsan taguwa in ana son jaririn ta kada ya tsotsa. Kun san takunkumi akan sa a bakin dabba don kada dabban ta ci ciyawa ko? To akan kuma sa a hantsa. Wani igi sai a tuka sai a sa hantsa in ba a son a tsotsi nonon, ana son nonon ya taru, ba a son kuma jariran su zo su tsotsa, sai a sa masu wannan sirar. To in aka cire sirar ana iya jariran na iya sha kenan. To sai in ka sai ka ce bahaltun naqa, asalin kalma ɗin kenan. Bahaltun naqa ma'ana na sake ta babu takunkumi, ba takunkumin baki ba, takunkumin hantsa. Ko ba noro. To shine sira. To na shine ainihin suna cewa bahaltu haka nan. To sai kuma kalmar yau da kullum sai in aka ce bahaltu buhla sai ya zama an amfani da wannan a wajen la'ana. Yau da kullum da yake kalmar kan canza ma'ana, har na ce muku yanzu muna cewa ibtihali shine tsananta addu'a. Tsananta addu'a. To kuma a wannan maganar da muka yi a nan abin da ya zo ma'anarsa ke. Mai addu'a da gaske muke yi. Wato da gaske muke yi muna son Allah ya amsa mana addu'a. To ka ce ku zo da mu kira ‘ya'yanmu da ‘ya'yanku, da matanmu da matanku, da mu kanmu da ku kanku, sannan mu tsananta addu'a, wato mu yi da gaske bil haƙƙi, har mu kuka muna buƙatar Allah ya biya mana wannan buƙata. To wani wace addu'a za mu yi? Fannaj Allah anatallahi alal kadhibi. To ka ji abin da mu ce mu a sanya tsinuwar Allah akan masu ƙarya tsakanin mu da ku.
Addu'an da za mu in mun tsananta addu'an sai mu ce to Allah ka tsine wa mai ƙarya a cikin mu. Mu mun ce Isa halittan Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya zo da gaskiya daga wajen Allah ya zuwa jama'an Bani Isra'ila, ya kira Yesu ya zuwa ga gaskiya, suka ƙaryata shi har Allah ta'ala suka nemi kashe shi, Allah ya ɗaukaka shi da ya tsamar da shi daga nufin mummunan ƙullinsu. Ko kuma muka ce a'a, Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji ko su uku suka taru suka yi Ubangiji duk da Ruhu Mai Tsarki, kuma Ubangiji ya sadaukar da shi aka kashe shi. Ya kwana uku ya tashi sama. A kisan sun ce kwana uku ne, amma ba sai da ake kwana uku ba. An ce ran Juma'a aka kashe shi ya tashi ran Lahadi, wai kwana uku ke. To shikenan, ko ma menene dai in ce ko gana mu bashi din gana ku. To wannan abin da muka faɗa duka za su zama daidai? In ɗaya gaskiya ne ɗaya ba gaskiya ba ne ko? To tambaya, Allah ya san wanda yake daidai? Ya sani. Wane ne mai ƙarya a cikinmu? Allah ya sani. Waye mai gaskiya a cikinmu? Allah ya sani. To yanzu ku zo mu haɗu mu tsananta addu'a mu ce Allah tsine ma maƙaryaci a cikinmu. Wai kun zama nan tsinuwa kuwa? Nisantawa da rahama kenan. Allah ya saukar masa da azaba ya baje shi a nan kenan kafin ma ya shiga wuta ya dawwama. Ma'anan tsinuwa nisantawa daga rahama. To ne shi atfa bayani, atfan fi bayani. An ruwaito cewa yayin da aka kira su ya zuwa mubahala sai suka ce za mu hatta nan za mu tattauna, za mu ga abin yi. Da aka kira zuwa mubahala suka ce to shikenan, a ba mu lokaci mai shawara. Yayin da suka koma gefe guda, shi aƙib ɗinsu shine kamar tunda mun ce a cikin shugaban nasu akwai aƙib. Yayi aƙib ɗin shine ban san kalmomin yadda suke yanzu da suke kiransu ba, wa'insu mukamai ne na addininsu. Akwai aƙib, akwai sayyid. Mai wa aƙib ɗin shine shugaban addini, sayyid kuma shine kila shugaban siyasa. To sai shi aƙib ɗin wanda yake shine kamar shugaban addini ɗin, suka ce ma aƙib ɗin kuma wa kana za ra'ayuhum shine ma abocin ra'ayinsu, wato suna ganin shine marji'in, za su koma gare shi ne. In sha'anin addini ne aka koma shine in ya faɗi magana ga cewa shi maganarsa ita ce daidai. Sai ya ce, sai suka ce da shi matara me kake gani dangane da wannan? Faƙala wallahi laqad arabtum nubuwata. Yace wallahi kun san annabcinsa sarai, kun san annab, wato kun san shi annabi ne. Wala qad ja'akum bil fasli fi amri sahibikum, kuma ya zo muku da magana rabe dan al'amarin sahibinku. Waye sahibinku? Isa. Yawa ya ga magana a sarari dangane da Isa, wato kamar maganin cewa gashi an ce kamar Adam ne. In kun ce waye uban Isa, to waye uban Adam? Wato ya muku bayani mai yanke. Ya ce wallahi ma ba hala qaumun nabiyan illa halaku. Ya ce wallahi mutane ba su taɓa mubahala da annabi face sun halaka, an halaka su. Fa in abaitum illa ilfi dinikum fa wadi rajula wansarafu. Ya ce in dai kun ki kuna son sai kun ci gaba da yin addinin ku, ku tsaya kan addinin ku, to ku yi ban kwana da wannan mutumin kawai ku tafi gida. Wato ma'ana yanzu ko dai ku shiga addinin sa ko kuma in kuna son ku ci gaba da addinin ku ce to a sauka lafiya, a zauna lafiya, kun kaga tafiyar mu. A sasanta a tafi kawai in dai kuna son ku ci gaba da addinin ku. In fa'autau Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa gargada muktaminan Al-Hasan Al-Husayn alaihi salam akhidan bi yadi Al-Husayn bil bi yadi Al-Hasan kai afwa Sai da suka waye gari suka zo wajen Annabi, sai suka samu ya waye gari ya ɗauko Husaini a hannunsa, ya riƙe hannun Hassan, wa Fatimatu tamshi khalfahu, Fatima tana biye da shi, wa Aliyun halfa, Ali kuma na biye da ita. Wa huwa yaqulu, yanki kuma Annabi yana cewa da su, idza ana da autu fa aminu, in kun ji na yi addu'a ko kuma ku ce amin. Faƙala usqufuhum, shi usquf, to kun ga suna da usquf da aqib a cikin makaman. Shi ya yi ban san ko usquf din ya fi daraja ba ko kuma aqib. Ganin ya nuna aqib shine ma'abucin ra'ayi, kila shine mai babban mai ba da shawara, shi ko shi ya fi shekaru, amma ga Allah usquf din ya fi matsayi a addinance. Sai da kuma ta yi shi shugaban siyasa ne, shine kamar to akwai usquf, akwai aqib, akwai sayyid. An fahimta, shugabanninsu ne. To sai shi usquf ɗin wanda ki shine shugaban addini, sai ce da su, ya ma'asarar nasara, inni la'ara wujuhan law sa'alullaha an yuzila jabalan min makanihi la azala. Yace ya ku jama'an nasara, na ga fuskoki da in suka roki Allah ya gotar da dutse, ya gusar da shi, zai gusar da shi. Wato in jabal kaman wato tsauni na dutse, inda za su ce ya tashi daga nan ya koma kaman Uhud, da za su ce ya tashi daga nan ya koma Sham ko Iraq, to da zai tashi ya tafi duk inda suka. Sai ce fala tubahilu fatuhulu, kar ku yadda ku mubahala ku halaka. Fa az'anu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, ya ce sai suka saukar da kai ya zuwa ga manzo Allah, wa badalul jizya, suka ba da tayin to za su ba da jizya a zauna lafiya. Wato za su zauna ƙarƙashin gwamnatinsa, hukumarsa, su zama cikin al'ummansa, amma suna addininsu na nasaranci. Su ba musulmi ba ne, amma suna tare da shi a ƙasa guda, a zauna lafiya, kowa ya addininsa, amma su za su biya jizya. Ya ce alfai hullatun hamra wa thalathina dir'an min hadid, abin da za su bayar duk shekara kenan. Hulla 2,000 jajaye, yawa akwai wasu irin kayan ado da ake ce ma hulla hamra a wannan lokacin nasu, ko alkebu ne ko in su to mu ce kamar ce jajayen alkebu guda 2,000 da kuma sulaka, jam'in sulke, rigan ƙarfe ne guda 30 na ƙarfe. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, wallazi nafsi bi yadihi law tabahalu da musuhu qiradatan wa khanazir. Da a ce sun yi yadda sun yi mubahalar nan, da an shafe su birori da aladu, da an take za a juyar da halittarsu su koma birori da gursunai. Wal urrima alaihim wadi annar, da kuma ainihin an zuba musu wadi ya cika musu da wuta. Wato bayan kasan an duk halittar da aka shafe zuwa wani halitta, aka juyar da halittarsu, ma'ana zuwa ba su rayuwa, yakan zama tsanani kwana 3. Don in aka shafe mutum ya koma biri, to ba kuma zai dawo mai zan biri. Wannan birorin da muke gani ba jikokin Yahudawan da aka shafe ba ne. Su wa'ancan Yahudawan da aka shafe ba su hayayyafa ba, an halaka su bayan kwana 3, tsanani kwana 3 ya to wani shi da sai a cika musu wadi da wuta kuma a ƙona su. Walasta sallallahu Najrana, kuma da Allah ya shafe Najran, da ƙasar Najran shikenan sai dai tarihi. Wa ahluhu, da kuma duk ahluhu, da kuma duk mutanen Najran. Hatta tsaira ala shajar, har wato Najran ba za a bar komai a Najran ba, har tsuntsu akan itaciya sai an halaka. Wannan manzo Allah da rantsuwan sai ce da sun yadda sun yi mubahala, su dai za a maishe su birori da aladu, kuma suna kan hanya za a cika musu wadi da wuta ya kona su, kuma ƙasansu za a shafe ƙasan, a kashe kowa har tsuntsu da ke itaciya, inda sun yadda sun yi mubahala ne. Kaza rawat hul'ama, to ama ma wannan ruwayan su ma sun rawaito.
Wa huwa dalilun ala nubuwati, wannan kuma dalili ne a annabcinsa. Insha Allah za mu karanta wasu daga cikin ba'arorin rayuwa din har da na'ama din insha. To kuma wannan ayan mubahala ba kawai bayan ta gaya mana batun isan mubahalan nasara, ta nuna mana darajan Ahlul Baiti. Ayan mubahala tun da yake ainihin da aka ce ku ta'alau nadu abna'ana, ka ce ku zo mu kira 'ya'yanmu da 'ya'yanku da matanmu da matanku da mu kanmu da ku kanku. To sai manzo Allah bai zo da kowa ba sai Hassanaini, ya riƙe Husaini a hannunsa, yana da ƙarshe ya kama hannun Hassan. Hassan na takawa tun da ya girma Husaini, shi Hassan yana takawa da kafansa, shi yana riƙe da shi, Husaini kuma yana rungume a jikinsa. Fatima tana biye, sai Ali na bin. To me ma'anan abna ana kenan? Zo da 'ya'yanmu, su waye 'ya'yanmu? Hassan da Husaini. To nisa ana fa, Fatima ita kadai. Anfusa na fa, mu da kanmu fa, su wane ne mu kanmu? Ta gani a nassin Alkur'ani an ce ma Ali nafsin nabi da nassin Alkur'ani. In ka jawo shi kar ka karanta wannan aya. Nafsin nabi, mu da kanmu, sai gashi Ali ne tare da annabi. To ka gani. Shigen irin wannan akwai a na fara karanto muku hadisin baya, na ce na ci gaba da hadisin da cikin tafsirin Kummi zan kawo wannan magana. To yanzu zan kammala wannan hadisin inda ya ce faman hajaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilm har ya zuwa fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin. Ya ce sai ya ce da sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ce anan ya rubuta, ya ce fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa fa bahiluni fa in kuntu sadiqan unzilatil la'anatu alaikum wa in kuntu kadhiban unzilat alai. Yace to ku yi mubahala da ni, idan na zama mai gaskiya la'ana za ta sauka a kanku, in kuma na zama mai ƙarya la'ana ta sauka a kaina. Wannan faƙalu ansafta, ansafta, suka ce a lalle kayi nasiha. Kaga wannan insafi kenan, ma'ana wannan sha karo da wannan kalma na kuma shayin bayanin ta, an ke cewa asalinta daga nisf ɗin nan ne. Kun na sha yin bayanin nan in an ba a manta ba, cewa insafi yana nufin adalci ne, amma asalinsa daga nisf, kalmar nisf na rabi, wato kamar an raba ɗaya bai fi ɗaya ba. To in za ka yi insafi ga mutum, ka za ka aje kanka da shi a matsayi guda ne. In ka aje kanka a birbishin shi ba kai masa insafi ba. To kun ga manzo Allah ya aje shi da su a matsayi guda. Ni da ku na yi da'awa, kun yi da'awa, ɗayan mu yana da gaskiya, ɗayan mu maƙaryaci. Wane ne mai ƙarya, wane ne mai gaskiya? Allah ya sani. To yanzu mu zo mu roƙe shi ya tsine ma mai ƙarya. In yana da gaskiya, ku ne tsinuwan zai sauka su, in kuma na yi ƙarya a kaina zai sauka. Bismillah. Suka ce lalle ka yi adalci, wannan ka yi insafi. Kaga bai da ya ce ku tafi ku ne tsinannu, ai kaga ba magana. To sai aka ce to yanzu sai suka ce lalle an sabta wannan kayi. To sai suka yi shiri, suka ce to ai mubahala ɗin. Da suka koma masaukinsu, ana jira lokacin mubahala kenan. Faqala ru'asa'uhum as-sayyid wal aqib wal ahtab, Shugabanninsu da shi Sayyid ɗin da Aqib ɗin da Ahtam ɗin suka ce, in ba halna bi qaumihi, in ba halana bi qaumihi ba halnahu fa innahu laysa bi nabi. Kaga sun karanta a Taura kenan. Yace suka ce in yi mana mubahala da mutanensa to mu yi, ba annabi ba ne. Wa in ba halana bi ahli baitihi khasatan fala nubahilu. In koyi mana mubahala da iyalan gidansa to kar mu mashi mubahala. Fa innahu la yaqumu ala ahli baiti illa wa huwa sadiq. Ba zai tsaya iyalan gidansa kaɗai ba sai shi mai gaskiya ne. To falan ma asbahu ja'u ila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ma'ahu amirul mu'minin wa Fatima wal Hasan wal Husain salawatullahi alaihim. Da suka waye gari sai ga manzo Allah ya zo da amirul mu'minin da Fatima da Hassan da Husaini salawatullahi alaihim. Fa qala nasara man haula'i? Suka tambaye sai wannan da ya zo da su zuwa ne suna tambaye. Fa qila lakum inna hadha ibn ammihi wa wasiyuhu wa hatnuhu Ali ibn Abi Talib. Sai aka ce kun ga wannan da yake tare to shine dan amminsa, shine kuma wasiyinsa, kuma shine surukinsa, shine mijin yarsa. Wa hadhihi ibnatu Fatima, wancan kuma ita ce ɗiyarsa Fatima. Wa hadhani ibnahu Al-Hasan wal Husayn, wayannan kuma biyun ƴaƴansa ne Hassan da Husayn. Fa faraqu, sai suka firgita, khafu ma'ana fa faraqu, an ya ce ai khafu wa fazu, suka firgita. Wa qalu li rasulillah sallallahu alaihi wa nutika rida fa afuna min al-mubahal. Suka ce to yanzu mu yi yarjejeniya har sai ka yarda a yafe mana mubahala din. Fasalahum rasulullah sallallahu alaihi wa salihi ala al-jizya wa sarfu. Sai manzo Allah ya yi sulhu da su akan za su biya jizya, suka koma. Wannan ƙarshen abin da yake cikin tafsirin Ayashi. Na fara kawo goshin sai na ce ƙarshen shi mubahala ne. A tafsirin Qummi kai, a tafsirin Ayashi shigen irin wannan. Wannan kun ga wannan abin da ya faru sai suka yi sulhu da shi. Akwai wani ruwaya da na gani mai ɗan tsawon gaske dangane da al'amarin nan. Sai dai na ganin gaskiyar magana ba zan iya in karanto mana ba. Sai dai in ce mai bukatan karantawa ya je ya nema ya karanta. Sheikhul Mufid a cikin Ikhtisas. Cikin Ikhtisas. Magana na da tsawo ne, ya kawo doguwar magana. Ya kawo gaskiyar magana wannan ba zai karantu ba, amma mutum ya duba Ikhtisas na Sheikhul Mufid zai gani. Nan shafi mai 112. To amma a dunkule abin da yake faɗin cewa lokacin da cikin irin wannan akwai ɗan ɓangaren kaɗan da na gani a cikin wannan mai sun Ibn Hisham, amma ba kamar na Ikhtisas ba. Na Ikhtisas ya fi ƙarin bayani. Ya nuna cewa lokacin da shi shugaban su na addini ɗin yana zaune, yana kan dabbansa, ana jiran annabi ya fito farkon zuwansu. Sai da manzo Allah ya fito farkon zuwansu, sai shi wanda yake dafa masa kuturi sai ya faɗi wata magana mara daɗin ji, kamar zagi ya yi ga manzon rahama. Ya ce ya masa tir, ya ce kaga mushi, ya ce ta'assar rajul, haka ya ce. To sai shi shugaban annan sai ya ce kai ne da yake kai ka cancanci wannan. Ya ce ko da gani wannan annabi ne. Ya ce annabin da aka faɗa mana a cikin Attaura da Linjila, ya ce shi ne. Sai ya ce To shi mai dafa kuturi kaga ya yi wata magana yana ganin kamar ya burge mai gidansa, sai ji mai gidansa ya ce masa ai annabi. Sai ya ce masa to mai zai sa ba za mu imani da shi ba in haka ne? Sai ya ce saboda wannan mukamin da Romawa suka ba. To a ƙarshen kisan ka duba cikin Ibn Hisham ya nuna shi wannan da ya wannan mugunyan maganan ƙarshe ya musulunta, amma shi shugaban addinin bai ya ci gaba a kiristancinsa. To shi cikin abin da yake gaya masa, yake ce masa, ya ce ya za ya ce kai ne dai ta'assasa, ya za ka ce ma wannan annabin Allah ka ce mashi ta'assa, annabi ne, in ji shi wannan aƙib ɗin. Ya ce kai ne ka halaka. Ya ce ya za a ce ya za ka yi faɗi wannan magana dangane da nabiyul ummi? Sai ya ce kai ina ka san wannan, ya aka yi ka san ce kaga wanda yake nufin linjilan da ke hannunsu ba shine linjilan da ke hannun mutane yanzu ba. Sai yana cewa da shi amma ta karo min al mafatihir rabi'i min al wahyi ila al masih. Kaga suna da wa'ansu miftahur rabi', mabudi na huɗu. Ya yi a cikin littafin asu abin da suke shi mabudai. To amma mabudi na huɗu a wahayin da aka yi ma Almasihu, an ce masa qul li bani isra'ila ma ajhalahum tatadayyibuna bi-tibi litadayyibu bihi fid dunya wa inda ahliha wa ahlukum wa ajwafikum indi kajifatul mait. Kace da bani Isra'ila mene yayi jahilcin ku, wato ku ba ƙananan jahilai ba ne, kuna yin san turare domin ku yi kanshi da shi a duniya a wajen mutane, a wajen sauran mutane da iyalanku, alhali kun fi mushe ɗoyi a wurina. Ya bani Isra'il, aminu bi rasuli annabiyil ummi alladhi yakunu fi akhir zaman. Ya ku bani Isra'ila, ku yi imani da annabi na al'ummi. Mun faɗi wurare da mun faɗi ma'anan ummi yana nufin shi ba mai karanta Linjila ko Attaura ba ne, ya fito da cikin al'umman da ba Ahlul kitabi ba ne, ma'anan ummi ke. Domin su sun annabawan da suke zuwa musu duk cikin jama'an bani Isra'ila ba ummiyai ba ne, a cikin jama'an bani Isra'ila ne ake samun su, har da Isa shi ma ba ummi ba ne, tun cikin bani Isra'ila fito. Wanda yake nufin shi wannan annabin ba zai ma ba Isra'ili ba, ba zai ma ba Nasare ba, ba zai bai zama ba Yahudi ba. An fahimta? Yace ku imani da wannan annabi ummi alladhi yakunu akhir zaman, wanda zai zama ƙarshen zamani, sahibul wajhil aqmar, mai fuska kamar wata, wato hasken fuska kamar wata, ma'ana fuska mai haske. Wal jamal al ahmar, mai jaki ja, al mashrab bin nur, mai wanda yake cika da haske. Dhil janabil hasan, mai kyakkyawan halitta. Wathiyabil hashan, da mai tufa ba mai tufa mai kaushi, ba mai tsada ba masala hashin tun tufa mai tufa sauƙaƙa, masu tawaɗu sukan sa, ba sukan sa tufa na alfahari ba. Hashin mai ma'ana mai kaushi, ba mai tsada ba za mu ce yanzu. Indi sayyidul madin shine shugaban wanda suka wuce, Madina indi wa akramul baqina alayya, shine kuma mafificin wanda za su zo baya gare ni. Almustannu bi sunnati, shine mai bin sunnata. Wasairu fi darajati, mai kaiwa da kuma a cikin darajojina. Wal mujahidu biyadihi al-mushrikin min ajali, mai kuma yaƙan mushrikai saboda ni. Fa Bashir bihi bani Isra'il wa mur bani Isra'il an yu'azziruhu wa an yansuruhu. Kai ma bani Isra'il albishir da wannan annabi, kuma ka ce da su su girmama shi kuma su taimake shi. Ƙala Isa, ya ce Isa ce ƙuddusun ƙuddusun min hadal abd salih alladhi qad ahabbahu qalbi wa lam tarahu aini. Yace kuma Isa ya ce ƙuddusun ƙuddusun, ma'ana tsarki tsarki ya tabbata ga wannan bawa na gari wanda zuciyata ke son sa, ido na bai gan shi ba. Huwa minka wa anta minhu, huwa wa huwa sihiruka ala ummika.
Qalilul auladi kathirul azwaji yaskunu Makka. Shikenan, kila ba zan wannan a Taura nake karanta, an Linjila nake karanta muku kamar yadda yake take a lokacin su, amma na san wannan ayon tun da na an riga da an ciccire, yanzu an yi ma Linjilan yanzu kwaskwarima, sai dai ba za a rasa na asalin. Wata rana in sahibul asr wa zaman in yazo zai fito musu da na sosai din su yana nan insha Allah. To suke nan wannan kamar da nake cewa ainihin wannan ya kawo shafuffukan Linjila da yawan gaske, amma kila mai buƙata ya duba Ikhtisas na Shekul Mufid zai gani a wajen shafi na 111 insha Allah. Amma nan sifofin barin karanto muku a gurguje ko da ba da Larabci ba. Ya ce shi wannan annabi Allah yana gaya ma Isa, huwa minka wa anta minhu. Wannan kuma kaga kamar yana gaya ma Isa, kai da shi, shi daga gare ka, kai da gare shi. Kuma ya ce shi surukinka ne a mahaifiyarka. Eh, tabbas akwai ruwa cewa ita Maryam za ta zama matar manzo Allah a aljanna. Sannan kuma qalilul aulad, to shike na ce ba za mu ci da muku Larabci, mai ƙarancin 'ya'ya, wato bai da 'ya'ya da yawa, kuma mai yana da mata da yawa amma 'ya'yansa kaɗan ne. Zai zauna a Makka a wani mawul'in da Ibrahimu da jininsa suka assasa, muri mai albarka. To idansa na bacci, idansa na bacci, zuciyarsa baya bacci. Wannan sifan annabi ne. Yana cin kyauta amma baya karɓan sadaka. Yana da a kusa da wannan akwai shafir, ya ce mishi shafir Zamzama, min shafir Zamzama ila hawd shams. Yana da ainihin, yana da tafki wanda yake tun daga gefen Zamzam har ya zuwa mafaɗar rana. Kila kinaya ga tafkin manzo Allah ke. Ina ganin zan daina karanta muku Linjila ɗin, zan ce muku ku je ku karanta, saboda tafsiri muke yi, kar kuma a ce mun koma muna karatun Linjila, amma da fa'idodi da yawan gaske. Gaskiyar magana ke wanda yake yana nufin sifofin annabi ɗin nan a sananne ne. Bayan da ya gaya ma wannan sai shi ɗin ce, ah, to wannan ya za ka yi da mu da wannan sifofi da ka ba? Ai nuna shi ne annabi. Ya ce ba za mu imani da shi, ce ya za mu yi alhali muna da wannan matsayi da Rumawa suka ba mu. Ta mamaki mai dafa kuturin wanda shi da yake maganganun nan a ƙarshe shi ya musulunta. Zan bar muku wannan insha Allah. Mai buƙata yanzu ba sai ka sami littafi kana ba sai ka je ka ɗauko Ihtisas in kana da shi ba. Kana iya bugawa ka ce al-Ihtisas a kwamfuta, sai fito maka al-Ihtisas PDF, sai kai downloading. Ina da ihtisasosi, ba ihtisas ɗaya ba, da yawan gaske ma. Tuntuni ma alhamdulillah na mallaki ihtisas fiye da shekara 30 da suka wuce. To in kana da buƙata yanzu ka sa al-Ihtisas a Google, ka sa PDF, zaka sauke, sai ka duba shafin da nake faɗa, sai ka ga duk bayani insha Allah wal azim. Ka ga wa'yansu abubuwan sifofin annabi fes shine kuma a cikin Linjilan lokacin. Yawa. Amma ba yana nufin duk mutum ya san wannan sai ya imani ba, tunda shi wannan kaga shi bai imanin ba, shi da ya karanta ma wannan shi kuma amma an ce daga baya ya yarda. To shikenan. Wannan wani ruwayan a cikin tafsirin Ayashi aka tambayi Amirul Mu'minin alaihi salam, Amir bin kai, an tambaye shi dangane da fadalolinsa, sai ya ambaci fadalolinsa, Allah ya mishi fifiko da kaza da kaza da kaza. Sai suka ce ƙara mana, yana faɗa suna cewa ya ƙara musu. To har ya zuwa lokacin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi malamai biyu na malaman Yahudu sun zo wajensa daga Nagajiran, amma ka ruwayan ta zo ana domin abin da ya shahara su ne malaman da suka zo ɗin malaman Nasara ne, amma nan sai a ruwayan sai aka ce atahu habarani min ahbaril Yahud, haka aka ce a nan wannan ruwayan. Amma mashhuri su ne wannan wafd ɗin da suka zo daga Najran Nasara ne ba Yahudu ba.
To shikenan, suka yi magana dangane da al'amarin Isa, sai Allah ta'ala ya saukar da inna masala Isa inda Allah ka masala Adam har zuwa ƙarshen aya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shiga ya kama hannun ya kama ya riƙe hannuna da na Hassan da Husaini da Fatima, sannan ya fito yana ɗaga tafukansa zuwa sama, sai kuma ya buɗe yatsunsa ya kira su ya zuwa mubahala. Kaga bayan da ya ɗaga yatsunsa sai musu haka, bayan da ya ɗaga kafin sai ya buɗe yatsunsa, sai ya ce a zo a yi mubahala. Wanda yake akwai yadda ake mubahala, ruwayoyi sun kawo daban-daban. Ya ce to haka ita mubahala take, ana sa yatsu a cikin yatsu ne in za a yi. Wato in za a mai wahalan ba kawai ana ɗaga hannu ne aka aka ba. Ku kawo yatsunku, ku buɗe tafukan ku haka, sai mu sauka namu a su a ciki haka su shiga juna, sai mu ɗaga hannu, mun tura yatsunmu sun haɗu, sannan yatsun na tsaye ana gani, sama na kallo, sannan sai mu ibtihali mu ce alatsi ne mai ƙarya. Oki yanzu annabi ya kawo hannunka ka soka yatsunsu tsakanin wai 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 wai. To ya ce da yayin da waɗannan malamai suka gan shi, ɗaya ɗaya ce ma ɗaya, wallahi in kana nabiyan la nahlikan, ya ce in annabi ne wala za mu halaka, wa in kana gairu nabiyin kafana qaumuhu, in kuma ba annabi ba ne kaga mutanensu sun ishi mana da shi. Wato dama mutanensu ba sun karyata shi ba, suna yaƙan shi. To in ba annabi ba ne me zai faru ƙarshe? Idan mutum ya zo ya yi ƙaryan annabta, wasu suka ce ƙarya kake, ana fafata, kuna tsammanin me zai faru? Yauwa, suka ce in annabi ne mun halaka, in kuma annabi ba ne tunda yana faɗa da rage mutanensa za su yi mana maganinsa, amma kar mu yadda mu yi mubahala. To kaga su ma sun yi insafi, ko dai sun san gaskiya suke ko ba akan gaskiya suke ba dai. Wannan ruwayan kenan. Wannan a cikin tafsirin Ayashi ya kawo shi a cikin Rawdatul Kafi da nasa isnadin daga Abi Jarud daga Abi Ja'far, ya ce Abu Ja'far ya ce ma Abu Jarud ɗin nan, me suke ce muku dangane da Hassan da Husaini? Ya ce suna musanta mana cewa su ayan annabi ne, ayan manzo, suna musanta mana cewa ayan manzo Allah ne. Sai ya ce to da me kuke kafa musu hujja? Sai ya ce muna kafa musu hujja da faɗin Allah ta'ala, qul nadu abna'ana wa abna'akum. Kuma mun san annabi bai zo da wasu ba. Kasan suna cewa to ai annabi bai da ɗa. Har yanzu akwai masu wannan magana, ai annabi bai da ɗa, annabi bai da ɗa. Da nasi alqur'ani inda ake cewa in lam yakul lahu walad, me ma'anan in lam yakul lahu walad? Ɗauko tafsirin kowa. Idan mutum ya mutu aka ce ba ya da ɗa, me yake nufi? Bai da haihuwa. In yana da ‘ya fa, yana da ɗa? Haka yake. Duk ɗauko tafsirin kowa zai ce maka walad a nan har da mace. To sannan kuma ka gaban da wannan, sannan kuma alƙur'ani ya zo ce ta'alau nadu abna'ana wa abna'akum. Sai manzon Allah ya zo da Hassan da Hussein, kaga ƴaƴansa kenan. To kuma akwai wani wanda suka ja da Hajjaj. Shi Hajjaj bin Yusuf an ce ya haddace Alƙur'ani, mahaddaci ne, malamin allo ne kafin ya je ya shiga gwamnati. Kamar mai gidansa ma shi ma malamin allo ne, Abdulmalik bin Marwan. Je a karatun abin nan ne, karatu ne ko a karatun Nahjul Balaga kan mutum Abdulmalik bin Marwan, shi ma malamin Alƙur'ani ne, mai yawan karatu kuwa. Wanda aka kawo mashi hulan sarauta aka ce babansa ya mutu, yanzu shine sarkin musulmi, sai ya dubi Alƙur'ani ya ce hadha firaqu baini wa bainakum, ya ce kaga maraban mu kenan. To shi ma Hajjaj shi ma mahaddaci ne, malamin allo ne shi ma. Shi ne sai shi ne wannan yake ce masa kuna cewa akwai 'ya'yan manzo Allah, yaushe manzo Allah ke da 'ya'ya? A sannan manzo Allah bai da 'ya'ya. Sai ce ai ko Alƙur'ani akwai. Sai Hajjaj ya ce a wace ayar? Tun da shi mahaddaci ne, ya ce a wace ayar? Sai.
Sai wani mai ruwa ya ce sai na tsammaci, sai ce Hajjaji mishi, ko kana nufin ayan mubahala? Sai ce ayan ai ma tafi wannan. Ya ce wani sai ya ce da ma ya yarda wannan ne ya huta. Ya ce ayan da zan kawo maka ta ma fita mubahala. Sai ya ce wace ce? To da yake sai ya ce wa min zuriyatihi, zuriyati man? Sai ya ce Dawud ne, tunda ya san Alqur'ani. Wa min zuriyatihi wane da wane da wane da wane, ya dinga lissafta mace a cikin Alqur'ani, suratul An'am. Sai ya ce eh, sai ya ce can, sai ya ce har kama kama cikin zuriyan Dawud har aka zo har da Isa. Sai ya ce to ta ina Isa ya zama cikin zuriyan Dawud? Sai Hajjaj ya ce cikin saboda shi Isa ɗan Maryam ne, Maryam kuma zuri'an Dawud ce. Sai ce to yanzu Isa ya zama ɗan Dawud alhali Maryam ta haife shi, Hassan da Husaini ba su ‘'ya'yan annabi ba, tsakanin Dawud da Maryam shekara nawa ne? Amma kaga tsakanin, sai ce dama Hajjaji ya ce ga dinarinsa ko 5,000 ne, ya ce ko ka kawo man ayan ko kuma in ka kawo man ayan ka ɗauka, in kun baka kawo man ayan ban kashe ka. Da ya kawo mashi ya ce to ɗauki kuɗin, kada Allah ya sa maka albarka a ciki. To shi kenan, wato ya buge shi da hujja. To shi kenan, wannan kaga suna su har yanzu akwai masu cewa annabi bai da 'ya'ya. An ce akwai su 'ya'yan annabi, ya ce annabi 'ya'yan annabi ina ke da 'ya'ya? Sai dai in zaka budurce ma alƙur'anin ka ne in kai musulmi ne. A cikin Majmu'ul Bayan, ruwaya daga bannan ya ce alaihi salam, mala Allah itimalan shi Abu Ja'far alaihi salam ne ya faɗi wannan. Ya ce inna kulla bani bintin yunsabuna ila abihim illa aulad Fatima fa inni ana abuhum. Wannan kaga ruwayan annabi kenan. Wanzu Allah sallallahu alaihi wa ce ƴaƴan kowace mace ana jingina su zuwa ga babansu ne, amma sai ƴaƴan Fatima ni ne babansu. Kowane abin haihuwa ana jingina shi zuwa wajen mahaifinsa ne, sai ƴaƴan Fatima, ƴaƴan Fatima ƴaƴan baban Fatima. Kaga da nasi daga hadisi. Kuma abin mamaki wannan hadisin har ama suna da shi. Wannan ma Majmu'ul Bayani a wajen amawa ya ɗauko. Sauran mutane nake nufi. A cikin Uyun Ahbar Rida wannan shi ma ainihin Harun da suke ce ma Rashid yana tambayan Imam Musa bin Ja'far. Harun da suke ce ma Rashid yana tambayan Imam Musa Al-Kadim alaihi salam, yake cewa kaifa takununa dhurriyyatu Rasulullah wa antum auladu ibnatihi? Ya za ku zama ƴaƴan manzo Allah ko ƴaƴan ƴarsa ne? Hadisi mai tsawo shi ma in ka duba cikin Uyun Ahbar Rida zaka gani. Ainihin Uyun Ahbar Rida juz'i na 1 shafi 85, babi na 7, hadisi na 9. Ba duka za mu kawo anan ba, amma ka je can za ka gan shi sosai. Imam Kazim ya ce ma Harun, bari ma an ƙara maka, bayan ya kawo masa hujjojin da ya zama su 'ya'yan annabi. Sai ya ce kawo. Sai ya ce masa faɗin Allah ta'ala fa man hajaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu naɗu abna'ana wa abna'akum, har zuwa ƙarshen aya. Ya ce to ai annabi bai kira kowa ba sai wanda ya shigar a ƙarƙashin kisa. Bai Asabar kisa ya kira a ranar mubahala da nasara, su ne Ali bin Abi Talib da Fatima da Hassan da Hussein. Sai ya zama katawilin abna'ana Hassan da Hussein.
Nisa'ana Fatima ne, anfusana kuma Ali kenan. Kuma malamai da yawa sun haɗu akan cewa Jibril ya zo ya sauka ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa ranar Uhud, ya ce ya Muhammad, inna hadhihi lahiyal musawatu min Ali. Wato lokacin da Ali ranar Uhud ya fuskanci makiya wajen kare annabi, to shine Jibril yake ce ma annabi ko wannan musawati min Ali. Sai manzo Allah ya ce ma Jibril, la innahu minni wa ana minha. Shi Ali nan daga gare ni ma daga gare shi. Har wala a cikin dai Uyun Ahbar Rida din, a majalisin Ma'amun, shi kuma dan Rashidu, Ma'amun dan Rashidu da kuma Imam Rida dan Imam Kazim. To shi kuma a bambanci tsakanin itira da umma, hadisi shi ma mai tsawo. A cikin shi malamai suka ce ba mu labarin fassaran, sai ce Allah ta'ala ya fassara ma'anan asfiya a cikin littafi, sai ce ya fassara asfiya kuwa a wurare 12. Ya ce na farkonsu kaza, na biyunsu kaza, na ukunsu sai ya ce yayin da ya mayyaze at-tahirina min khalqihi, ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa alihi mubahala da su a ayar mubahala. Sai Allah azza wa jalla ya ce faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana, zuwa ƙarshen aya. Sai manzo Allah ya bayyana da Ali da Hassan da Husaini da Fatima salawatullahi alaihim ajma'in. Sai ya ce kun san ma'anan anfusana wa anfusakum? Kun san ma'anan anfusana din? Sai malamai suka ce eh, yana nufin shi kansa annabi ne. Sai ya ce kun yi kuskure, galat ɗin yana nufin Ali ne. Wannan kuma har wala yau a faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana addu'a yana ce la yantahiyanna banu wali'a aw la ab'athanna ilaihim rajulan ka nafsi. Yace ko dai banu wali'a su daina abin da suke, ko kuma zan tura masa wani mutum daidai da ni, rajulun ka nafsi. Sai yana nufin Ali bin Abi Talib. Yace kaga abin da ake nufi da abna kuma Hassan da Husaini, annisa kuma Fatima. Yace wannan hususiya ne da ya nuna ba wanda zai wuce su. Hadhihi hususiyatun la yataqaddamuhum fiha ahad, wani ba zai isa wuce su. Wa fadlun la yulhiquhum bihi fihi bashar, wani falala ne kuma da wani ba zai cin musu ba. Wa sharafun la yasbiquhum ilayhi khalq, kuma ɗaukaka ce wanda wani ba zai riga su ba. Idh ja'ala nafsu aliyin ka nafsi, inda yasa matsayin Ali kamar matsayinsa daidai wa daidai. To na ga lokaci na hararan mu, na ce zan mana maganan iftihali ɗin nan ruwayoyi daban-daban, amma zan karanto mana dangane da ainihin wannan matsaya na wanda aka je mubahala da su. Don muna cewa duk da wannan an ce a zo domin dai gaskiyar magana idan zahirin aka ce ta'alau nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana, ba abin da mutane za su ɗauka shi kenan zai kwaso, zai ce ya ma'ashara sahaba, kowa ya zo, duk ku zo da matanku da 'ya'yanku, sai a zo sai su kuma su zo da matansu da sai aka ga manzo Allah ya zo da waɗannan ne kawai, da su zai mubahala. To muna iya tambayan abna, in ka ce mai ma'anan abna ɗin nan, yana nufin abna ɗin musulmi? Tambaya abna musulmi, ai kawai 'ya'yan musulmi da yawa ko Ansar da muhajirin suna da 'ya'ya da yawa. To da ya ce kuma Idan kuma to ko yana nufin na Qurayshawa ne hasatan banda na Ansar, to ai na Qurayshawa na da yawa, to na Banu Hashim, ai ku Banu Hashim da yawa, ko yana nufin 'ya'yan annabi ne. Sai kuma ya zo da wa'annan su ne 'ya'yan annabi. To da ya ce nisa'ana wa nisa'akum, to a Madina ba Ansar da Muhajirin suna da mata da yawa ba? Ba a kwaso, me yasa ba a kwaso matan ba? To ina kuma ana nufin matan mu na aure ne, annabi ba yana da mata da yawa ba? To me yasa bai zo da wasu daga cikin su ba, ko kuma duk cikan su, ko wasu daga ciki? In ana nufin matan mu ne na aure. Kuma in an ce a matan Banu Hashim ne ake nufi, to ba a har da gwaggonsa ma tana gari. To ba sai ya zo da wayansu gwaggwanninsa ba da jikokin Abdulmuttalib daban-daban cikin mata, ko sai ya zo da su. To sai bai zo da kowane, sai Fatima kaɗai, wanda ita ce ma'anan nisa lagayo. To sannan kuma anfusana ɗin sai ya zama Ali ne kawai ya zo da. A cikin wannan har yon abar da magana mai tsawo, shi ma an yanko wani ɓangare inda manzo Allah yake cewa da Ali, ya ce, ya Ali, man qatalaka faqad qatalani, wa man abghadaka faqad abghadani, wa man sabbaka faqad sabbani, li'annaka minni ka nafsi, ruhuka min ruhi wa tinuka min tini. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Ya ce, ya Ali, wanda ya kashe ka ni ya kashe, wanda ya fushi, wanda ya ƙi ka ni ya ƙi, wanda ya zage ka ni ya zaga, domin kai a gare ni kamar raina ne, ruhin kama daga ruhina ne, yunƙun kama daga yunƙuna ne. A cikin Hisal da ma a cikin Ihtijaj da Ali bin Abi Talib ya yi ma halifan farko, ya gamar da shi abubuwa daban-daban daban. In ka duba na Hisal, a cikin Hisal 40, sai dai gaya masa abu 40, ni ne kaza ko kai, ya ce kai ne, wayansu ma ya fashe da kuka, ni ne kaza ko kai, har guda 40 da wani. Amma an ka duba na Ihtijaj ya fi ma bayani, ya fi na cikin Hisal, amma duk kusan ruwaya ɗaya ne, amma na cikin Ihtijaj dan ɗabarasi ya fi, don Hisal wajen 43 ne, kowanne sai ya tambaye shi ni ne ko kai, sai ya ce kai ne. To daga cikin da yana ce masa, to ran ranan ina ganin da kai da Allah, da kai ne manzo Allah ya fito da iyalanka a ranar mubahalan mushriki na Nasara, da ni ne da manzo Allah, da ni da ɗana da iyalina da ɗana ya fito, ko da naka da iyalin da 'ya'yanka? Ya ce wallahi da ku. Ɗaya daga cikin hujja 44 da uku ne, 43 wanda ya kafa masa. Ina jin da huɗu ne a cikin Hisal, amma ka duba, mutum zai duba cikin Hisal 40 zai gani, zai gani kowanne yana cewa kai ne. A cikin na so zan kawo irin wannan har da tafarkin, akwai ruwayoyi da zan son kawo mana gobe insha Allah, don yana da kyau in ka faɗi hujja ka gaya ma mutum ma a littafinsu. To zan kawo muku har da na Buhari da Muslim insha Allah. Allah kai mu gobe. Da tafsirin Sa'alabi da tafsiran Ahlus Sunna wal Jama'a insha Allah. Don ita gaskiya saninta lazim, ba lalai a bi ta ba. Kaga waɗansu sun karanta a Linjila, har wani ya karanta Linjilan ya faɗi sifofin annabin na, amma bai bi shi. Saboda haka kai ma kana iya karanta ka je ai ga abin da aka ce ya rage maka kuma, amma haƙƙin ka za mu fita insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shiryar da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهلها وتذل بها النفاق وأهلها وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه، وما عرفتنا منه فحملنا، وما جهلناه فعلمنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.